Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nafisa Abdulwadud, 'yar Za'imul Harkatin Tijjaniya a kasan Ghana. Ni daliba ne da nike karatu a kasan Sin, bi ma'ana China kenan. Currently ina fifth year na medical school a makarantar da ake cewa Jinzhou Medical University. Alamomi na coronavirus, ko in mutum ya sadu da wannan ciwo, wani irin alamomi mai shi zai gwada? Mai shi ya show cough, which is tari, da fever, zazzabi, da difficulty in breathing, numfashin mai shi yana da wuya ko wani abu haka. Sa'annan specifically coronavirus yana affect respiratory system, shine wurin numfashin mutum. To, but akwai other symptoms kuma wanda bai yi common ba, ko other alamomi. Mai shi yana da ciwon kai, amai da kuma gudawa. Shi coronavirus yana saurin illata mutum, bi ma'ana yana kashe mutum. To, yaya mutum zai prevent, zai kiyaye wannan ciwo na coronavirus? Na farko, na advice ko shawarar da zan bayar ne a yi yawan wanke hannu da sabulu and the running water. In mutum ka fita waje ka dawo, a wanke hannu. In ya dace inda kake ba ruwa da mutum zaka wanke hannu, akwai sanitizers or alcohol, ka iya ka wanke hannu da shi. Sa'annan kuma in ka samu kanka in infected areas, akwai ba kowane akwai kayayyaka mutum kuma kayayyaka rufe hancinka da bakinka da mask. Akwai wanda ake ce mai surgical mask da wani mask N95 is much better compared to other mask. Sa'annan kuma in ya zo wurin abinci, a lura ko a kula da abincin da ake ci, a ci abincin da ya nuna da kyau, but not half boiled. Aka je wurin taro or a sassauta gatherings haka, don in akwai wasu labarin da aka samu human to human contact or infection, so in aka reduce number of exposure na mun kuma samu infection will be less. Na'am, sa'annan mutum in kana cikin mutane ko kuna da wani meeting haka, in kana son ka yi atishawa, it's advisable ko ka nemi tissue. In ka yi atishawan, ka sa cikin dustbin da ke da murfin da za a iya rufe, or in baka da tissue, you go this like this, ka yi atishawan ko is better a reduce spreading. Ina muku godiya da kuka samu lokaci kuka kalle ni kuma kuka ji. Ina fatan nasihan da na yi an ji kuma za mu yi aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.